Bayan irin wannan gargaɗi da hukumar ta a bara, sama da mutane 33,000 ne suka gamu da ibtila'in ambaliyar ruwa a baran kenan, tare da salwantar dukiya ta biliyan naira da kuma rayuka. A rahoton mu na musamman na wannan mako, wakilin mu Caleb Jacob ya haɗa mana rahoto na musamman wanda ya duba kan irin shirin da jama'ar Kano suka yi gabanin tunkarar daminar bana domin daƙile afkuwar ambaliyar ruwa a wannan shekara. Ga ci gaban rahoton nasa daga bakin Kamaluddin Muhammad.
NIMET ta sake fitar da sanarwa da ta saba fitarwa duk shekara-shekara. Kamar yadda aka saba, NIMET ta sake fitar da sanarwar da take fitarwa shekara-shekara, inda ta bayyana cewa ƙananan hukumomi guda 14 ka iya fuskantar ambaliyar ruwa a Kano. Ta bayyana sunan ƙananan hukumomin da suka hada da ƙaramar hukumar Tofa, Kabo, Madobi, sai ƙaramar hukumar Garin Malam da Bebeji da Rano, da kuma ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Sauran sun hada da ƙaramar hukumar Warawa da Wudil, Sumaila da Ajingi, da ƙaramar hukumar Kura da kuma ƙaramar hukumar Dala. Duk da cewa waɗannan ƙananan hukumomi ba a cikin birni suke ba, wasu yankuna na birni irin su titin Zungeru, Zuro da Kano Line, da titin Jakara da kuma na Kurmi har ma da Fage, da kuma titin Ƙofar Nasarawa kan fuskanci ambaliyar ruwa a duk shekara. Domin kiyaye faruwar ambaliyar ruwan a bana, shugaban kwamitin ayyuka na ƙungiyoyin sa kai na Kano ta Tsakiya, Alhaji Ibrahim Garba Aminu Ƙofar Na Isa, ya ce tare da haɗin gwiwar gwamnatin jiha sun tsara dabarun share manyan magudanan ruwa da ke ƙananan hukumomi guda takwas da ke birni.
Don tsabtace Kano da yashe magudanan ruwa, local government ɗin nan takwas ta kansu za a fara. Kashi na biyu a tafi shauran ƙananan hukumomi cikon 36 wanda za a yi a kowace hedikwatar ƙaramar hukuma.
Su ma mazauna Kwakwaci da kan titin Egbe sun ɗauki gabarar gyaran magudanan ruwansu. Da Mrs. Ekene Dilichukwu na cikin waɗanda suka tashi tsaye domin daƙile faruwar matsalar a bana.
Ruwan yana matuƙar damun mu, sannan ga shara tana toshe magudanar ruwa. Ruwan baya wucewa sosai, amma dai gara yanzu da da.
Mun yi iya abin da za mu iya, mukan yi ƙoƙari wajen ƙone sharar saboda idan ruwa ya zo ya wanke tafi da ita gaba ɗaya. Sannan mun yi kira ga gwamnati domin ta taimaka a ɗebe sharar, amma kuma har yanzu sun ce za su zo, za su zo, ba su zo ba.
A shekara ta 2022 da kuma shekara ta 2023, ruwan sama kamar da bakin kwarya ya mamaye kan titin Kwakwaci ta hanyar zuwa Zungeru, inda wata gada ta kusa yankewa sakamakon toshewar shara. Don kaucewa faruwar lamarin, al'ummar yankin sun kafa wani kwamiti ƙarƙashin jagorancin Chinedu Godson domin share magudanan ruwan. Gadasan ya ce sun fara aikin ne da mutane biyu, amma daga bisani suka samu tallafi daga shugabannin yankin. Sai dai ya nuna rashin jin daɗinsa ga masu zubar da shara da ke daƙile ƙoƙarinsu. Hakan ta sa ya buƙaci hukumar kula da tsaftar muhalli da kwashe shara REMASAB da ta gaggauta kwashe sharar da ke yankin.
Da wannan ruwa ya zo a Kwakwaci, in ba yi wannan aiki ba zai yi mutane barna a gidansu, kuma ga ruwa kuma yana shiga gidan mutane nan, kuma ga wannan kuma in da wannan in ba kwashe wannan ba zai iya zama matsala. Muna gode da gwamnati suna yi a Kano, muna gode musu, kuma da ranar da za su zo za mu gode musu, kuma mu yi hotuna mu yi murna.
Da yake mayar da martani, mataimakin manajan darakta na REMASAB Muktar Hassan ya yaba da ƙoƙarin al'ummar yankin, kana ya yi alƙawarin rubanya ayyukansu na mako.
Insha Allah sati mai zuwa tana da cikin shara da za mu sata a cikin jadawalin wannan sati. To Allah ya wannan shekara mun shirya da gaske, kuma mai girma gwamna ya taimaka wajen siyo mana kayan aiki, kuma ana ci gaba da sa domin mu ga duk abin da ya kamata mu yi mun wajen kwashe wannan shara da yake cikin magudanar ruwan mu da aka zama.
Hassan ya ce sauran yankuna ma sun buƙaci a kwashe sharar da suka tara, yana mai jaddada ƙwarin gwiwarsa kan shirin da Kano ta yi wa daminar bana. Baya ga Kano, bayanan NIMET ya nuna cewa 'yan Najeriya miliyan 35,870,100 ne ke fuskantar barazanar ambaliyar ruwa a bana. Sai dai kwamishinan muhalli na Kano Nasiru Sule Garo, ta bakin daraktan wayar da kan jama'a na ma'aikatar Ismaila Gwammaja, ya ce gwamnati na ɗaukar matakan da suka dace wajen kawar da shara da kuma wayar da kan al'umma domin ganin ba a fuskanci ambaliyar ruwa a bana ba.
Kamar da aka furta shi, in Allah da mu a nan jihar Kano ba zai faru ba. Wannan ma wata ɗan bace ko manuniya da take nuna irin ƙoƙarin gwamnati ga kuma yadda gwamnati take gyaran shi kansa kwatoci, yadda ake kwashe su da Wani shiri ko gangami da gwamnati take yi duk shekara na kwashe manya-manyan kwatoci.
A nasa ɓangaren, sakataren zattaswa na hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Kano, Isyaku Abdullahi Kubaraci, ya bayyana damuwarsa kan wasu da ke komawa yankunan da ake fama da ambaliyar ruwa duk da gargaɗin da gwamnati ta yi musu.
Muna kira ga mutane, muna jan kunni cewa wanda suka san suna bakin gurin da ruwa yake wucewa, don Allah su yi ƙoƙari su ba guraren, domin gwamnati ma ta nuna cewa ta san da wannan kuma ta miƙe akan lamarin, har ta ba da a yashe kwatoci da kwalbatoci da guraren da kududdufai suka cika da sauransu, duk a yashe su ya zama ɗan ruwa ya zo zai samu gurin wucewarsa.
Yayin da gwamnati ke gudanar da tarukan masu ruwa da tsaki domin tunkarar yanayin, ana sa ran sauran yankuna da ke fama da matsalar ambaliyar ruwa za su ƙara ƙaimi wajen kawar da dattin da ke makale a magudanar ruwa da kuma ɗaukar matakan da suka dace, kamar mazauna yankunan Kwakwaci da Egbe da sauransu. Hausawa dai na cewa tayani mu gyara ya fi tayani mu ɓata.
To gaishe ka kamar da fatan jama'a za a aikin gayya domin yashe magudanar ruwa. Rundunar 'yan sandan Kano ta tabbatar da mutuwar mutane 15 yayin da aka cinna masu wuta kenan lokacin da suke tsaka da sallah asuba a ƙauyen Gadan da ke ƙaramar hukumar Gezawa a nan Kano. Idan za a tuna, ranar Larabar ta gabata ne wani mutum ya sa wa masallacin fetur inda ya kulle ƙofar masallacin tare da banka masa wuta. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Sani Gumel da yake zanta da manema labarai a yau ya ce kawo yanzu mutane 15 daga cikin 24 da lamarin ya shafa sun riga mu gidan gaskiya. Rahotannin farko sun ce wani mutum da ya rasu sakamakon faruwar ibtila'in kenan, amma daga baya da duk waɗanda suka mutu ya ƙaru, yayin da sauran da suka jikata suke karɓar kulawar gaggawa a asibitin ƙwaro na Murtala Muhammad da ke nan Kanon Dabo. Gumel ya tabbatar da cewar yanzu haka 'yan sanda na ci gaba da gudanar da bincike. Jihohi 21 daga cikin 36 na ƙasar nan za su ƙaddamar da kashe na biyu na rigakafin ƙwayar cutar dajin mahaifa da ake kira da papilloma, wadda za a fara daga ranar 27 ga watan Mayun da muke ciki. Bayan hakan da ya fito ne cikin wata takardar bayan taro da aka fitar jim kaɗan bayan kammala taron ƙungiyar gwamnati ta ƙasa wanda aka gabatar a Abuja. A cewar takardar bayan taron mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar gwamnati, wanda kuma shine gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak, ya ce ƙungiyar ta samu cikakken bayanin fara rigakafin da babban jami'in lafiya ta Dr. Ahmad Abdulwahab ya mata. A watan Oktoban bara ne gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da shigar da rigakafin ƙwayar cutar a cikin tsarin gwamnati da harkokin kiwon lafiya na ƙasa, inda ake sa ran za a yi wa 'yan mata miliyan 7,700,000 da ke tsakanin shekara 9 zuwa 14 rigakafin ƙwayar cutar domin yaƙi da cutar dajin mahaifa a Najeriya. Ministar mata Uju Kennedy Ohanenye ta janye ƙarar da ta kai kakakin majalisar dokokin Kogi Abdulmalik Sarkin Daji biyo bayan shirin sanawar da wasu marayu 'yan mata guda 100 a mazaɓarsa, wanda ministar ta yi kirarin cewar sun ƙanƙanta a masu aure. A hirarta da manema labarai, ministar ta bayyana cewar ma'aikatar haɗin gwiwa da shugaban majalisar da sarakunan gargajiya a jihar na kan yin binciken shekarun yaran da za a aurar domin gano ko sun cika shekarun yin aure. A cewar ta, ma'aikatar mata kenan za ta mayar da hankalinta wajen koyar da 'yan matan sana'o'i da sauran waɗanda matsalar tsaro ta shafe su a jihar baki ɗaya. Da ɓangaren matsaro, sharkutar tsaro ta ƙasa ta bayyana cewa soji sun halaka 'yan ta'adda kimanin 227 tare da kuɓutar da mutane mai tanda 53 da aka garkuwa da su sakamakon sumame daban-daban da aka kaddamar a ƙarshen makon jiya. A watan yaɗa labarai na sharkutar tsaro ta ƙasa, Manjar Edward Buba ya ce sojin sun karɓo makamai har guda 231 tare da rasashin bindiga sama da 6,441. Ya ce 'yan bindigar da aka halaka sun ƙunshi maza 29 sai manyan mata 65, yayin da ƙanan yara 125 da suka miƙa wuya gandar daga tsakanin 8 zuwa 14 ga watan da muke ciki. A wani ɓangaren matsaro kuma, sojan ƙasar nan ta yi wani mutum mai suna Halilu Buzu a matsayin take nema ruwa a jallo bayan da addabi jihar Zamfara da kewayenta. Buzu ya kasance ɗan asalin jamhuriyar Nijar amma kuma ke ta'addancinsa a Najeriya. A ratin yaɗa labaran da Manjo Janar Edward Buba ya ce rikakken ɗan bindigar na zaune ne a dajin Sububu da ke ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara. Ya ce Buzu yana da haramtaccen sansani na haƙar zinar a Kawayi da ke ƙaramar hukumar Anka ta jihar Zamfara, inda yake da tarin yara masu yi masa aiki. Yana mai cewar ɗan ta'addar ya yi shuhura wajen satar shanu da kuma yin safarar makamai daga ƙasar Libya zuwa Najeriya.
Wani mai fashin baki kenan da al'amuran da kullum a nan kai, Dr. Mansur Datti Rufa'i, ya ce gwamnatin tarayya da ƙungiyar ƙwadago ba su nuna jajircewar da ya kamata wajen ganin an ce matsaya game da ƙarin albashi mafi ƙanƙanta. Idan za a tunawa dai, ƙungiyar ƙwadago sun fice daga zaman tattaunawa kan yarjejeniyar mafi ƙanƙanta albashi da gwamnatin tarayya da kuma gamayyar ƙungiyoyin da suka bijiro masa da ita kenan, bayan da aka yi masu tayin cewar za a riƙa ba su naira 48,000. To sai da yake mar da martani yayin da yake ganawa da wakilin mu, Dr. Ritti ya ji da cewa naira 615,000 da ƙungiyar kwadagon suka buƙaci a riƙa biya su a matsayin mafi ƙarancin albashi ba abu ne mai yiwuwa ba daidai lokacin da ya kamata su riƙa su nuna rashin amincewarsu kenan da ta naira 48,000 da gwamnatin tarayya ta yi masu. A cewar Datti, wajibi ne gwamnatin tarayya da kuma ƙungiyar kwadago sulhunta tsakaninsu dan 'yan Najeriya. Yana mai cewa gazawar su na yin aiki tare zai ƙara jefa al'ummar Najeriya cikin matsin hali na rayuwa.
Da gwamnati da su 'yan kwadago ma ba su ɗau harkar nan da gaske ba. Akwai abin da muke ce masa collective bargaining, kamar ciniki na yarjejeniya wacce za su cimma matsaya akan wani abu ne ya kamata su duba kuma su fuskanta kuma su cimma yarjejeniya akai abin da suke ganin cewa babu cuta babu cutarwa. To idan yanzu an ba wa ma'aikaci mai ƙaramin ƙarfi naira 618,000, bai ma kamata ƙungiyar kwadago ta fito ta nuna mai tatta a fili tana buƙatar naira 618,000 ba. Kamata ta kyala gwamnati ita ta nuna maitatta da wautarta a fili. Yanzu ga shi nan abin da ya faru ya nuna ko wasan gauta ake yi mana.
Wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kenan, Dr. Datti a nan Kano. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana cewar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta matuƙar ƙoƙarin gaske wajen gudanar da harkokin kuɗi a Najeriya. Shettima ya bada misali da wani rahoto kan hada-hadar kuɗi na duniya da aka fitar, wanda yana cewar tsarin tafiyar da bashin Najeriya na bisa tsari, wanda hakan ya ƙara ma Najeriya ƙwarin gwiwa akan bunƙasa arzikinta. Da yake jawabi a taron majalisar bunƙasa tattalin arzikin ƙasa karo na 141 wanda aka gabatar a fadar shugaban ƙasa da ke Bila, Abuja, mataimakin shugaban ƙasar ya ce gwamnati mai ci na yin komi a fayyace wajen tafiyar da harkokin kuɗi a Najeriya. A wani ɓangaren kuma, gwamnan bankin Najeriya Yemi Cardoso ya yi wa taron majalisar jawabi kan ranar kuɗin ɗanyen mai da ake da su yanzu haka da kuma ci gaban da ma'ajiyar Najeriya take samu. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci majalisar dokoki ta ƙasar ta duba yiwuwar amincewa da ƙudurin dokar haramtawa 'yan wasan guje-guje yin amfani da ƙwayoyin ƙara kuzari a Najeriya da suna inganta ƙwazon su yayin da suke gudanar da wasanni. Roƙon shugaban ƙasar na ƙunshi ne cikin wata wasiƙa da ya aike da ita ga majalisar, wanda mataimakin shugaban majalisar Barau Jibrin ya karanta. Shugaban ƙasar ya nuna da cewa amincewa da ƙudurin dokar zai ba da damar kafa hukumar yaƙi da amfani da ƙwayoyi masu ƙara kuzari tsakanin 'yan wasa a Najeriya. Kazalika an aiki da makamancin wannan ƙuduri ga zauren majalisar wakilai ta hannun mataimakin kakakin majalisar Benjamin Kalu, wanda ya karanta wasiƙar a zaman su na jiya. Hukumar sadarwa ta ƙasar NCC ta gargaɗi 'yan Najeriya kan sayan layin waya da aka yi rajista da sunan wani mutum.